Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Asiya El Rufa'i ta yi rubutu game da kama mai gidansu da aka yi kwanaki 150 ba tare da an yanke hukunci ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Asiya Ahmed El Rufa'i ta yi wani dogon rubutu a ranar da mai gidansu ya cika shekaru 150 yana tsare a hannun hukuma. Matar tsohon gwamnan ta sanar da duniya halin da Malam Nasir El Rufa'i yake ciki tun da jami'ai suka kama shi a Najeriya. Asiya Ahmed El Rufa'i ta wallafa rubutun ne a jaridan The Africa Report. A nan ne ta soki abin da ta kira rashin adalci da ake yi masa. Yau ina rubutu ba a matsayin 'yar siyasa ko lauya ba, sai dai a matsayin matar aure, uwa kuma 'yar Najeriya. A ranar da Malam Nasir El Rufa'i ya cika kwanaki 150 a tsare, ina kira ga masu karatu da ke wajen Najeriya su tsaya su yi nazari abin da hakan yake nufi. Kwanaki 150 yana nufi watanni 5 ba a samu adalci ba, bai sai da sallah ba, ba a samu damar yin makokin mahaifiyarsa da ta cika ba, babu zama a tattauna da iyali, an samu yankewar kulawa da lafiya, lokaci da ba zai taɓa dawo ba, in ji Asiya El Rufa'i. Hajiya Asiya ta ce mijinta ba bakon abun tsokono magana ba ne, ya yi shekara 20 yana aiki da gwamnati daga lokacin da ya riƙe PBP. Bayan hukumar PPP ya yi ministan harkokin Abuja, daga nan ya zama gwamnan jihar Kaduna, inda ta ce ya sha yabo kuma ya sha suka. Ta ce yabo da suka su ne ginshikin dimokuraɗiyya, akasin abin da ta ce yana faruwa da shi yanzu tun da jami'an tsaro suka cafke shi. Rubutun ya zargi gwamnati da yi wa El Rufa'i azaba kafin shari'a bayan cafke shi da aka yi babu gargaɗi, babu gargaɗi, tamkar bai da kima. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura.